Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A Zatona kashi na 39 wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ranar Alhamis aka yi min turaren jiki da na gashi, kasancewar wancan a ƙwararren lokaci ne ba a samu an yi komai ba. Bayan an yi turaren wata ƙawar Kulsum ta zo ta kama min gashi ta kitse shi sosai. Ƙarshen kitson sai da ta dinga sanya white gel tana kama min shi saboda kada ya warware da wuri. Ranar har dare muka tare da su muna ta hira. Tana metsetsiyar Nana tana ba mu labarin irin zaman kishin da aka buga a gidansu. Su saboda tsabar damben da matan gidansu suka yi, gidan 'yan dambe ake kiran sunan gidan nasu a unguwarsu. Amma yanzu gashi hakan ya zama tarihi. Anti ma Inna Hadiza take kiran babarmu yanzu don muka kwashe da dariya. Haka dai muka wuni muna shan hirarmu da abokanmu. Washe gari ranar Juma'a Anti Halima da Janan suka riga mu tafiya Zaria jeren kayan ɗaki. Sun ce wasu ma guda biyu da za su tafi da kayan ɗaki daga Gashuwa za su je can Zaria ɗin za su haɗu muka yi sallama da su. Ranar Asabar ƙarfe 9 na safe motoci biyu suka fara danna wani a ƙofar gidanmu. Dama sun ce da safe masu ɗaukar amarya za su zo. Tun da safe Anti Alawiya ta sa na yi wanka ta ɗauko wata doguwar rigar gown ta wani yadi na saka. Tun bayan da aka ɗaura auren aka mayar da duk wasu kuɗi da kayan Dakta na Abba da ke hannunmu. Wannan ranar rigar tana jikina ma. Anti Sa'a yayar su Janan ce ta kawo min ita washe garin ɗaurin aure da ta zo. Kala biyar ne iri ɗaya masu kyau. Dama tana kawowa Janan ta zare wannan rigar ta ce ranar da za a kai ni zan sanya ta. Bayan na gama shiryawa muka tafi ɗakin baba yin sallama. Tun lokacin idanuna suka fara raina fata. A ɗakin baba nasiha ya min sosai akan rayuwar aure da kuma muhimmancin yin haƙuri a cikinta. Ya rufe da yi min addu'a da fatan alkhairi a cikin rayuwar aurena tun ma kafin ya gama. Na kula kuka kawai ake sai na tashin hankali. Ya ɗauko kuɗin da aka biya na sadaki na 200,000 ce babu ragi babu ƙari. Ban ma san abin da zan yi da su ba. Kai kawai na girgiza mishi ya ce ba za ki amsa ba. Na gyaɗa mishi kai ya ce ai ba za a yi haka ba, Naila haƙƙinki ne, amma tun da kin nuna ba za ki amsa ba zan tura yayanki kuɗin. Ba za a rasa abin da zai sai miki da su ba. Hakan ya yi. Na gyaɗa mishi kai ya ce to madalla sai ku tashi ku yi harmar tafiya. Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare, Allah ya miki albarka Laila. Hakan shi ya sa na ƙara fashewa da wani kukan mai sauti tunda muke da baba. Sai yau ne na taɓa jin kalmar sanya albarka ta fita daga bakin shi. Ban san abin da zan yi ba a lokacin da ya fi na yi kuka. Kafin in fita daga ɗakin shi, Maryam ta fita da akwatuna biyu da aka shirya min kayana a ciki zuwa cikin mota da sauran tarkace. Jiya aka tafi da duk wasu kayan buƙata tun daga kayan gara, kayan kicin da sauransu. Daga ɗakin baba ko ɗaki na ban koma ba aka yi waje da ni sai da muka fita sannan muka gara mata cikin tawagar masu bankwana da amarya. Na matsa muka yi bankwana da su ita da sauran yaran da suke ta ihun kukan sai an tafi da su. Anti Alawiya ce take ta aikin lallashi da ban baki. Baba da kanshi ya buɗe min gidan baya na shiga. Kulsum, Maryam da Hauwa cousin ɗinmu da ta zo jiya daga Gashuwa suka shiga cikin motar da nake. Ɗaya motar kuma sauran masu zuwa suka shiga ana ta ɗaga mana hannu da addu'o'i iri-iri. Direba ya ja mota muka tafi. Kaina yana cikin mayafin da aka rufa min hawaye kawai nake sharewa babu ƙaƙƙautawa cikin tausayawa kaina. Ina jin Maryam ta kira Janan ta sanar da ita tasowar mu kenan amma ko daga kai ban iya ba a lokacin. Har muka isa Zaria idanuna ba su daina ɗirar ƙwalla ba. A wani lokacin zan daina kukan da nake yi sai dai da na tunano yadda rayuwata za ta kasance a cikin gidan Yaya Bilal sai in ji wata ƙwallar tana zubowa babu ƙaƙƙautawa. Ji nake kamar in ce wa direba ya juya da mu mu koma gida.
Zama gaban su Ramata da duk rashin kirkin su ya fiye min rayuwar da ke shirin tunkaro ni, sai dai na san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wajen ƙarfe 12 muka shiga gidan Yaya Bilal, motoci suka yi fakin don muka firfito, Janan, Anti Sara da wasu daga cikin 'yan uwansu 'yan mata sa'anninmu har da su Harira suka fito tare da mu. Suka mana jagora har zuwa sashi na, shi ne kusa da na ɓangaren Anti Sara, duk da haka babu nisa da na Rahima. Janan ta tura ƙofa, na shiga da ƙafata ta dama kamar yadda suka umarce ni, bakina daure da tarin addu'o'i suka ja ni har zuwa bedroom ɗina. Daga nan kuma wasu masu yi wa amarya sannu da zuwa suka fara shigowa, masu shaƙiyanci na yi, masu maraba na yi, masu addu'a ma duk na yi. Kayan ɗakin da aka jera min ba ƙaramin kyau suka yi ba, babu abin da zan ce da baba da 'yan uwanmu sai dai fatan gamawa da duniya lafiya. Bayan mun gama hutawa, mun yi sallah, Janan da sa Harira suka ɗauke mu zuwa kallon gidan. Ɗakuna huɗu ne da babban falo, sai kicin da main toilet. Sauran ɗakunan ma duk suna da nasu ban ɗakunan, inda biyu daga cikin ɗakunan aka shaƙe su da jeran kayana, gado, mirror, closet da dai sauran tarkacen kayan ɗaki. Haka ma falon ya sha saitin kujeru masu kyau, babbar plasma, dining table har da wajen hutawa daga can gefe. Aka shimfiɗa tattausar rug carpet, aka watsa tantuna da sofa ƙwara ɗaya jal, sai ƙaton vase na fulawa. Kicin kuwa ba a yin magana, duk wasu kaya da ake buƙata a kicin ɗin an zuba mun, su dangin electronics da sauran kaya na nuna sa'a. Ban taɓa tunanin haka gidan aure na zai kasance ba a yadda babe yake. Na yi tunanin ƙila gado ma sai an kai ruwa rana zai sai mun. Daga gaya Anty Halima haka dariya ta min kawai. Komi na gidan dai ya yi alhamdulillah sai godiyar Allah. Daga nan kuma suka ja ni zuwa ɗaya ɗakin na kusa da nawa, shi babu komai a ciki sai tattausan kafet da aka shimfiɗa katifa da desktop table da ƙofofi. Daga gani babu tambaya nan ne ɗakin mai gida Bilal. Nan suka nuna min akwatunan da suka kama. Janan ta ce, yaya sa'a ce zai a bar su a nan kawai in kin zo kin ga kayanki, tunda idan ma an kai su can hidimar kai ta kawowa ce za a sha. Na gyaɗa mata kai kawai cikin nuna fahimta. Akwatuna ne irin na zallar leda ɗin nan, maroon ɗaya ɗaya guda 10, kowanne shaƙe da kaya tun daga na sawa a tamfalas materials, yaduka masu kyau da armashi. You name it, kayan da ya kwalliya kuma gaba ɗaya za a yadda kuka san za a buɗe shago. Harira da suke buɗe kayan ta kalle ni tana murmushin tsokana. Sai fa kin dage, mijinki mai ɗan banzan son kwalliya ne, ke kuma na ga alamun kwalliyar ma ba a kanki ma take ba, kamar sauran taron matan can nashi da ya ajiye dai. Idan kina so ki zarra sai kin koyi amfani da kayan kwalliyar nan. Na ce mata to, waye ce miki so nake in yi zarra a gidan nan? Ta ce oh, lokacin da za ki fara shirin yin zarrar wa ya sani, kawai ina da buɗe miki hanya ne idan lokaci ya zo. Duk suka kwashe da dariya, ni kuma na bi su da harara. Suka ci gaba da buɗe akwatunan dangin jakunkuna, takalma, ba da kamfanin da babu. Turarruka, gyale, hijabai, babu abin da babu. Kada ma fannin fashion ɗan kunne da sarƙoƙi su ji labari. Kayan yawan su har yayi yawa. Gaba ɗaya na rasa me zan yi, yayin da wasu ba nake ba wa idanuwa na abinci, wasu suke ta zubo addu'o'i, idanuna cike suke tab da ƙwalla da hawaye, sai fakar idanu na yi na goge su. Daga nan muka koma ɗakina, wasu kuma suka tsaya a falo, aka fara shigo da tarin abinci kala-kala, muka zauna muka ci, zuwa lokacin da muka gama cin abincin, aka fita da kwanukan abincin ƙarfe 4 ta yi, lokacin yawancin waɗanda suka zo duk sun tafi, ya rage daga ni sai su Janan kawai, da su Maryam da za su koma Katsina gobe. Anty Halima ta sanya ni na yi wanka, na sanya riga da zani na atamfa ruwan goro, mai zanen manyan furanni, aka ɗora min babban gyale a kaina. Na saka takalmi flat, muka tafi sashen Rahima a cewar su kai amarya amanar amarya.
Suna zaune a falo ita da gang ɗinta har ma da uwarsu. Ta ci ɗaurin ɗankwalinta irin wanda ta saba yi na 'yan duniya. 'Ya'yan sun zagaye ta ana ta hira da shewa babu ko kunya. Muka yi sallama muka shiga falon. Suka yi tsaye kamar ba su ba ne masu neman tada falon da hayaniya. Babu wadda ya yi mana masauki. Suka nemi kujera muka zauna, ni kuma aka zaunar da ni a ƙasan kafet. Kaina yana ƙasa cikin gyalena, na ji sa'an ta Halima suna gaida su. Babu wanda ya amsa, sai sautin hmm da hmm kawai shine yake tashi daga cikin falon. Ba su daddara ba dai Anty Halima ta ce musu, ga amanar ɗiyarmu mun kawo muku, muna fata za a riƙe mana ita cikin aminci da amana. Sai da suka shaƙi iska sannan na ji murya Adi, to ko kun ji fa, maciya amana wai sun kawo muku amana. Salame ta cafe, ka ji ma wani rainin wayo a nan wajen Momsi. Sai da suka gama shuke-shuken munafurcin su da kitsa rashin mutunci sannan suke kawo amana, amanar me kuma? Ku roƙi a maida muku ‘yarku yadda kuka kawo ta mana cikin one piece. Momsi ta so kuma ta ƙara da ku ne ma kuka zauna wani musu ƙarin bayani, ku bari idanunsu su gane musu kishi da ahalin gidanmu ba ƙaramin aiki ba ne, kuma duk wanda ya ce zai ja da gidan iko to ko ba jikin shi kaɗai zai gaya mai, ba ma iya jikin shi kaɗai ba har na uwa ta ma da uba ne sun ji labari. Su kuwa suka kwashe da ihu har da suwa jin abin da ta ce. Ganin abin yana wuce gona da iri Anty Halima ta ce, to Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya gani mun sauke haƙƙin da ke kanmu, ku tashi mu tafi. Sai lokacin Rahimar ta sanya baki ta tashi tsaye tana wani jijjiga jiki, haƙƙin banza da na wofi. Ko har kuna da wani haƙƙi da kuka sani, wato dama munafurcin zuwan nan gidan da take yi, tsaface tsaface take zuwa tana binne mana a gida, sai da ta yi yadda ta yi ta tsaface min miji, to wallahi bari ku ji, kunyar ku ta sha ƙaryar ku ta sha ƙarya, idan kuna cin ƙasa to ku kiyaye ta shuri. An shigo gidan kuɗi ana ta buɗe daddauɗan baki da ya sha miyar kuka, ana murnar an auri mai kuɗi, to murnar ku za ta koma ciki. Gwanda ma tun kafin a maida muku ɗiyarku a nakashe, ku ɗauke ta cikin salama, ku maida ta inda ta fito, idan kuma ba haka ba ta. Anty Halima ta ce a'uzu billahi, me kike faɗa ne haka? Allah ya tsare mu da aikata wannan ɗanyen aikin. Mu halinmu babu masu aikata wannan ɗanyen aikin, ba mu taɓa ba, kuma ba za mu taɓa ba in Allah ya yarda. Nan fa suka yi mana ca da ihu kamar za su cinye mu ɗanyu. Nan dai muka samu muka bar falon, muka bar su suna barazanar sai sun koya mana hankali gaba ɗayanmu. Muna fita Anty Halima ta kama baki ta ce ikon Allah, Allah sarki mai halitta, mutane ku sanya kanku cikin uku babu gaira babu dalili, yanzu banda duniya ta zama abin da ta zama, me zai sako uwa cikin lamarin auren ɗiyanta, har ka ganta ta taka kafa ta je gidan surukai ta wani zauna. Janan ta ce, ai baki ga komai ba Anty Halima, idan har kina tare da mutanen nan babu abin da zai dinga baki mamaki kuwa. Hauwa ta ce, ai kuwa da girma ya faɗi kuwa a nan ba a ji daɗin rayuwa ba, ai in an girma a san an girma, girma a bar wa yara yarinta. Daga nan muka shiga sashen Anty Sara, nan kan tarba muka samu da mutunci aka gaida a mutunci, aka ba da amana suka karɓa. Daga nan muka koma sashe na. Muna shiga na yaye gyalen kaina na haye can ƙuryar gado na lafi. Abin da ya faru a sashen Rahima ya tabbatar min daga cewa lallai sai na ƙara ɗaure ɗamara a cikin wannan gidan. Ina cikin wannan sake-saken ne su Janan suka shigo, dole na miƙe zaune muka kafa sansanin hira da su. Da dare ina ɗaki na jiyo shigowar Yaya Bilal nan sashen, ina ji suna gaggaisawa da su Anty Halima da suke ta falo suna hira. Na zauna a gefen gado sosai ina jiran ya shigo ciki in ji da kalar wadda ya zo. Ba jima ba na ji hayaniyar gaisuwar ta ragu sai hirarsu da suka ci gaba da yi da kuma ƙarar TV, wato fita ya yi babu ko leƙe. Na ƙuta tare da komawa na kwanta a bina. Ba jima ba suka leƙo wasu suka mana sai da safe suka koma ɗaya ɗakin suka kwanta, wasunsu kuma kamar su Janan suka kwanta tare da ni a nan ɗakin. To uwa a nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam.